Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 17. Shanya kayanta take wayan da ta wanke cikin nutsuwa. Duk da yadda kanta ke sarawa, lallaɓawa kawai take yi har ta gama. Za ta ɗauko botikin ta zubar da ruwan ciki kenan mama ta fito daga ɗakin ta. Girgiza kai kawai ta ganin yadda Ikram ɗin ta zuƙe lokaci ɗaya, sai idanu da gashi sai fari da ta kamar tsada wanda yake nuna na ciwon ne. Mama ta ce. Ikram waigowa ta ce, "Na'am mama." Aje bokitin hannunta ta tattaro gashin kanta da ke rufe mata fuska ta ƙaraso wajen mama ta ce, "Gani mama." Cike da damuwa mama ta ce, "'Yata ta karina, har yau kin kasa kwantar da hankalinki. Sai nake ganin kamar tun jiya damuwarki ta ƙara tsananta. Ko dai Akram ya miki wani abin ne da suka zo?" Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo wa Ikram ta ce, "Bai min komai ba kawai mama." Kuka ne ya ci ƙarfin Ikram, mama ta janyo ta jikinta tana cewa, "Ya isa haka kukan." Goge mata hawayen fuskar ta mama ta shiga yi, jin jikin Ikram ta yi zafi rawa kamar garwashi, ta ce, "Dama baki da lafiya shine kika kasa faɗa min Ikram? Me yasa ƴata?" Mama ta faɗa a ɗan kiɗime tare da jan hannunta suka yi ɗaki tana cewa, "Ban ji daɗin hakan ba, shikenan laifin mahaifinki sai ya shafe ni ko Ikram? Ban cancanci ki faɗa damuwarki ba kenan ko menene?" Mama ta jefa mata tambayar. Idanunta tab da hawaye tana mai wasa da yatsun hannunta. Ikram ta ce, "A'a mama, ba haka ba ne, kawai dai bana son ɗaga miki hankali ne, amma yanzu na ji sauƙi. Ba wannan, gashi na jikinki da zafi, ni ya zan yi da raina ne Ikram?" Magani mama ta ballo jikinta na rawa ta miƙa Ikram ɗin Panadol da ruwa a cup. Ikram ta amsa ta sha tare da ɗaura kanta saman cinyar maman ta mama na shafa kanta. A hankali cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Wannan kenan. To tun bayan fitar Akram mami ke zariya, ta kasa zaune ta kasa tsaye, tunaninta shine ta ina za ta ɓullo lamarin nan, gabaki ɗaya kanta ya kulle. Bakin gado ta zauna tare da sakin shi umman murmushi. Tunda har Abba ya nace sai an yi auren nan, alƙawari ta ɗaukar wa kanta sai ta ƙuntata wa Ikram, sai ta hana ta farin ciki. Amma ta ya za ta fara? Dole sai ta sako tukunna. Ta hakan ne kawai za ta aikata abin da ta ƙudurta a zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai ƙara ganin shigowar Ikram ɗin gidan, tamkar ta sa almakashi ta datse farin cikinta ne da kanta. Wahala da rashin kwanciyar hankali su za su sa ta bar gidan da ƙafafuwanta. Numfasa mami ta tana kaɗa ƙafa alamar gamsuwa da shawarar da ta yanke a cikin zuciyarta. Wayarta ta jawo ta shiga kiran Fauziya, bugu ɗaya zuwa biyu ta ɗauka. Bayan sun gaisa mami ke cewa, "Ni dai kam na iyayi na, amma abban ku ya kafe, na rasa me ke damunsa, yake neman sama yaro na kunci." Daga ɗaya ɓangaren Fauziya ta ce, "Kar ki wani damu mami, tunda har Abba ya dage sai an yi auren nan, to za mu biyo ta bayan gida. Tunda dai ya dage sai an yi din, idan sun san wata ai ba su san wata ba." Numfasa mami ta ce, "Ina mai neman mafita sama tsari na, bana burin ɗana ya auri ɗiyar talaka. Na fi son ɗana ya auren ƙwarya ta bi ƙwarya, saboda Allah yanzu haka ƙawayena za su zo biki su ga wani irin aure. Ni kunya ma nake ji wallahi a nuna gidan Iro a matsayin gidan su matar ɗana." Ai dole ne ki ji kunya mami, wannan dole ki ji kunyar wannan lungun. Ya matsa fuska ta mami tana mai ƙara tuno lungun gidan Iro. Sun jima suna waya da Fauziya, daga ƙarshe suka yi sallama. Wannan kenan. To kamar yadda Anti Bintu ta faɗa za ta zo aiko ɗin ta zo yau, ta iso Kano da yamma tare da mai gyara jikin amarya 'yar Maiduguri da 'yar autarta Ikilas, wadda bata wuce shekara 2 ba. Mama ta ji daɗin ganin ta sosai, har hawayen farin ciki sai da ta zubar babu adadi. Bayan sun baje a ɗakin Ikram, Ikram ta kawo musu ruwa da abinci lafiyayye, shinkafa da miyar kifi da latas, sai zoɓo mai daɗi da ya sha haɗi sai ƙamshi yake. Sosai suka ci abincin. Bayan sun ƙoshi ne Anti Bintu ta ce, "Na san zaki ce wace ce wannan na zo da ita. Mai gyaran jiki ce daga Maiduguri na zo da ita tunda biki ya taho." Mama ta ce, "Aiko na ji daɗi Bintu, ban taɓa ma tunanin hakan ba tunda kin san yadda auren ya zo ba shiri." "Haka ne yaya, amma tunda na zo insha Allah komai zai tafi daidai." Ikram Anti Bintu ta kalla da ke wa Ikhlas wasa tana darawa sosai, tausayin Ikram ɗin ya shige ta, tace, "Ikram." Maido hankali ta sosai kan Bintu, kan Anti Bintu. Kama hannu ta Anti Bintu cike da tausayawa ta ce, "Na san dole ki ji babu daɗi Ikram, amma dole ki ba zuciyarki haƙuri. Ki lallashe ta, na san cewa auren wanda baka so ba shi da daɗi. Amma idan kika yi haƙuri zaki ci ribar hakan Ikram. Na tabbata mahaifinki ba zai zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Idan ko har kin abin ya cutar da ke, akasi aka samu, dan babu mahaifin da zai so cutar da abin da ya haifa. Ki rage wa kanki damuwa kin ji Ikram, komai zai wuce da yardar Allah." Jinjina kai Ikram ta kawai tana haɗiye wani abu mai ɗaci. Wannan kenan. To a ɓangaren mami, tira da ta baro ɗakin Abba bata sake leƙa ba, ko da ranar girkin ta ne bata zuwa, sosai take fushi da Abba. Shi ma Abba ya share ta harkokinsa kawai ke hankalinsa kwance. Gani yadda Abba ya share mami yasa ta fara shiga damuwa saboda san bai fita kanta ba. Ta saba da lokacin da suka samu saɓani ta ɗauke masa ƙafa yana leƙowa fat nata ko ba za ta saurare sa ba, amma sai gashi wannan karin ya ba wofi ajiyarta.
Hakan yasa ta ƙara tsanar auren da Abba ke ƙoƙarin haɗawa. Sosai take jin tsanar Ikram ɗin har ma da mahaifin nata Iro. Yau ta kama Laraba, biki ya rage saura sati 2 da kwanaki. Tun ranar da Akram ya sa kafa ya bar ɗakin mami, bai ƙara shigowa fat ɗinta ba. Sosai mami ta shiga damuwa a kansa, ko ta kira layinsa baya ɗauka. Abin da ba sani ba, baki ɗaya Akram baya gidan ma, ya koma barak, can yake rayuwa. Kullum a bige yake shigowa gida, yana haɗa hanya. Harkarsa da mata sai abin da ya gaba. Sosai yake sheƙi ayarsa. Duk da cewa yana tuna auren da Abba ke ƙoƙarin yi masa, ganin damuwa za ta masa yawa ya jingine tunanin a gefe, sai dai ya sa ma ransa muddin aka ɗaura auren nan ya tanadar wa Ikram ɗin huƙuba kala-kala. Wannan kenan. To zuwa Anti Bintu ba ƙaramin ɗebe ma Ikram kewa ya ba, duk da duk wani abu da zai sa ta farin ciki su suke ƙoƙarin yi mata, duk da sun san cewa mawuyacin abu ne Ikram ɗin ta sake. Duk da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ɓoye damuwarta, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yayi baba ba. Wannan kenan. To mami kam ta gaji da yadda Abba ya share ta yana harkar gabansa. Abin da ta lura da shi ma da momi suke shirye-shiryen bikin, hakan yasa da kanta ta shirya cikin doguwar rigarta ta atamfa tsaf ta fito daga part nata zuwa part ɗin Abba, sai zuba kamshi take yi. Abba da momi na zaune a falo suna tattaunawa akan bikin Akram ɗin, kan yadda za a siya kayan lefe, duk da cewa lokaci ya ƙure. Abba ya ce, kamar nawa ne yake ganin za su iya a yi sayayyar komai da komai? Momi ta ce, ina ganin kamar miliyan 3 ta isa ko? Dan murmushi Abba ya ce, to shikenan, zan turo miki da kuɗin ta account, idan kuɗin ba su isa ba sai a ƙara ko? Shigowar mami ne ya katse Abba, wanda tun shigowar ta ta ji suna magana kan siyan kayan lefen. Wani abu mai ɗaci mami ta haɗe tana kallon su. Abba sosai zuciyarsa take suya, tana tausar kanta, idanuwanta tab da ƙwalla cike da kissa ta ce, ashe bikin ya matso? Abba ya ce, eh, biki ya matso. Numfasa mami ta ce, a gani na komai za a yi ya kamata na sani, tunda Akram ɗana ne. Komai ne bai kamata a fara shirin haɗa lefe ba tare da na sani ba. Mami ta ce, dama yanzu nake faɗa. Wani mugun kallon mami ta watsa mami, wanda ya sa mami ɗin jan bakin ta ta shiru. Sanin halin mami wanda har yau ta kasa sanin sun girma. Lokaci yayi da ya kamata su watsar da wannan ɗabi'ar. A zuciyar mami ko sosai haushin momi ya kamata, tunda ba ɗanta za a yi wa auren ba. Ba ɗanta za a yi wa auren dole ba. Dole ta zaƙe mana ta ci gaba da nuna kalan munafurcinta. Mai da kallonta mami ta kan Abba ta ci gaba da cewa cike da kissa, an ware ni gefe ana shirye-shiryen auren ɗana. Duk abubuwan da nake ina duba halin da yaran nan za su shiga ne. Sanin kanka ne da Akram ya nuna yana da wata, ita ma Ikram ba za ta rasa wani ba. Kuma ka san halin mata yadda suke idan suna son abu. Ina tsoron abin da kaji ya dawo, amma sai kake ganin kamar bana son haɗa jini da Iro ne. Ta ya zan ƙi jininka Abba, Abban Zainab? Mami ta faɗa tana sakin kukan kissa. Jikin Abba ne yayi sanyi lokaci ɗaya, tausayin mami ya kama sa. Duk da ta ɓata masa rai a baya, sai yake ganin a yanzu ta wani fannin tana da gaskiya. Miƙewa Abba ya jawo ta jikinsa ya zaunar da ita cike da nadama ta ce, ka yafe min mijina, na san na ɓata maka a baya, sharrin shaiɗan ne. A yanzu na fi kowa farin ciki da wannan auren. Abba ya ce, alhamdulillah tunda kin gane manufata, ki daina wannan kukan, ni a wajena komai ya wuce. Murmushi mami ta ce, na gode, idan dai ba wani abu, ni da kaina nake so na haɗa ma yaro na lefe Alhaji. Yar dariya Abba ya ce, ai momi ta riga ki. Momi ta karab ta ce, ba wani abu, sai mu je tare mu yi sayar ko yaya? Jinjina kai mami tana murmushi, murmushin yaƙi wanda bai kai zuci ba. To shirye-shiryen tafiya Dubai su mami suke san ba su samun zama. Gidan ma baki ɗayansa ya rikice, gyara kawai yake sha saboda bikin. Gidan Akram ma ba a bar sa a baya ba. Gyara yake sha na musamman, kuɗi ake narkawa na ƙin ƙarawa. To ranar Friday jirgin su mami ya tashi zuwa Dubai. Duk wannan abin da ake Akram bai sani ba. Yana can yana holewarsa. Sayayya sosai su mami suka yi, akwati 15 suka saya, kowanne cike da kaya masu tsadar gaske. Ƙaramar jaka kuwa gwalagwalai ne a ciki na manyan mata. Kwanan su 3 a Dubai suka juyo Najeriya, lokacin an kammala gyaran gidan. Gidan sai sheƙi yake ya sha fenti. Haka suka shiga da akwatuna cike da annuri, har da mami da ke ɓoye ƙudurinta ita ma. Sa Anti Zainab na gidan su suka tarbe su. Anti Zainab sosai ta ji daɗin ganin yadda mami ta sauko. Kaya suka shiga buɗewa suna yaba saboda kyan kayan ba na yarwa ba ne ba. Da daddare Abba na dawowa ya ga kaya a fat nasa, kasancewar ranar girkin momi ne. Ita kaɗai ya samu a fat ɗin nasa, kasancewar dare yayi sosai, wajen ƙarfe 11 na dare ne. Shi ma ɗin yau meeting ya na dare, shi ya sanya ya makara da dawowa gida. Bayan ya huta, momi da kanta ta buɗe masa akwatunan ya gani. Bakinsa kasa rufuwa saboda tsabar murna da farin ciki. Jin zuciyarsa yake fes, haka ya dinga samun sa masu momi albarka domin sun biya sa da abin da ya fi masa daɗi, ganin har da mami aka yi sayayyar. Wannan kenan. A ɓangaren gidan Islam, gidan su Ikram ma hidima ake ba kama hannun yaro. Su ma gidansu an gyara, an yi sabon fenti. Gyaran jiki kam Ikram na shan sa, duk da ta rame sosai hakan bai hana ta kyawu ba, sosai ta murje sai sheki take yi. Zaune take bakin gado tana abin da ta saba, kuka, wanda shi ya zama abokinta safe da rana.
Hoton ya Habib ta ɗauko da ke ƙarƙashin filo ta ƙurawa ido tana kallo yadda ya saki murmushi a hoton yayi wani irin kyawu. Jingina ce da gado tana mai tsiyayar da hawaye. Jin shigowa ne yasa ta zabura da sauri ta tura hoton ƙarƙashin filo tana goge hawayen idanunta. Jidda ce ta shigo jiki a mace, ba walwala a tare da ita. Murmushi Ikram ta wanda iyakar sa halabanta ta ce, "Jidda, ashe ke ce kika shigo har na ɗan razana. Me ke damun ki na ganki haka ƙawata? Kin san bana son ganin ki haka. Ko kin yi faɗa da yayana ne?" Ikram ta faɗa tana ɗan ɗaga gira cikin ɓoye damuwarta. Zama ta yi bakin gado ta dafe Ikram ɗin ta ce, "Ke ke da damuwa Ikram, kuma kina ƙoƙarin ɓoyewa, kuma duk wanda ya ganki sai ya gane. Ikram, ina jin zafin abin da ke faruwa, hankali na tashi. Yanzu shikenan da gaske ba yayana zaki aura ba, wani daban zaki aura? Ko da yake dan uwanki ne, amma kuma baki son sa. Me yasa baba ba zai gane hakan ba ne ba?" Jidda ta ida zancenta tana share hawaye, kana ta tsare Ikram da ido. Kawai da kai Ikram ta tana mai share hawaye da ke gangaro mata tace, "Ni ma haka nake gani kamar yadda kike gani Jidda. A da ina ɗauka wasa, sai gashi lokaci na tafiya, ina ƙara nisa da ya Habib, zuciyata na min zafi Jidda." Ikram ta ida zancen tana kecewa da kuka. Jidda ma kuka ta sake, rungume juna suka yi suna kuka ba mai lallashin wani. Da sauri Jidda ta fice daga gidan tana kuka, tana shigowa gida ta karo da Umma da ke falo. Jikin Umma ta faɗa tana cewa, "Umma, shikenan Ikram ba za ta auri yayana ba, ni ma ina ji a jikina wata rana za a haɗa ya Umar da wata Umma. Allah ba zan iya ɗauka ba, ina jin tsoron rana ɗaya ya Umar ya bar ni kamar yadda Ikram ta bar ya Habib." Kuka Jidda ta saki har da shishika sosai ta ba ma Umma tausayi, gabaki ɗaya ta ruɗe ta rikice. Cike da lallami Umma ta ce, "Ya isa, insha Allah ba abin da zai shiga tsakaninki da ya Umar, domin baba ya san da maganar." Gudun haka Umar yawa tufkar hanci. Kukan da Jidda ke yi take yi ne ta tsaida tana cewa, "Da gaske Umma, ya Umar zai zama nawa kamar yadda nake mafarki?" Dungure mata ka Umma ta ce, "To mara kunya," wadda idanuwanta suka rufe. Dariya Jidda ta saki tare da miƙewa da gudu ta yi ɗaki tana mai jin nutsuwa na shigar ta. Wannan kenan. To kwanan su mami biyu da dawowa daga Dubai suka fara shirin yadda za a kai lefe gidan su Ikram. Sun gama tsara komai, sun tsaida rana. Da Abba da kansa ya kira baba ya ce da masa ranar Alhamis za a kawo lefe. Ya ce da mama to ya ce masa kawai ya datse kiran cike da murna. Baba na dawowa da daddare ya shaida wa mama ranar Alhamis za a kawo lefe. Mama ta ce, "Allah ya kai mu." Amin ya ce sai mu fara shirin abin da za mu tarbe su da shi ko? Allah ya kai mu gobe sai na maka lissafin abin da za a siya na tarbar baƙi. To baba ya ce. Washe gari da safe mama ta faɗa wa Anti Bintu za a kawo lefe gobe. Anti Bintu ta ce, "Ako ya kamata mu shirya mazuwan nasu." Haka muka yi da baban Ikram. Sai mu zauna mai masa lissafin list ɗin abin da za a sayo ko? To a ɓangaren su mami, rana da za a kawo lefe ta kwanta ciwon ƙarya tana ta kama kai saboda cimma wata manufa tata ita da Fauziya. Bayan su Zainab sun shirya da Fauziya da ƙawayenta guda biyu da mom yayar mami mahaifiyar Nawaf. Sai ƙanwar mami Anta Hafsat da ta zo daga London. Can da ke zaman aure, kusan halinsu ɗaya da mami na ƙyamar talaka. Sosai suka shiga ta alfarma ba kamar Fauziya da Anta Hafsat. Idan ka kalli shigar su sai ka ƙara kalla, dole ne su daki zuciyar mutum saboda kuɗin da ke narke a jikinsu. Les ne masu tsadar gaske a jikinsu, sai gwalagwalai da ke ɗauke a wuyansu da hannuwansu na matuƙar kecere ne. Mami ce ta fito dafa da kai, duk suna zaune a falo, falon nata har momi da ita ma tana falo, amma ba da ita za a ba saboda su iyaye ne. Zainab ce ta kalli mami da ke faman dafe kai ta ce, "Mami, har yanzu kan ne ya matsa miki?" Rintse da mami ta ce, "Sosai yake min ciwo, amma yanzu na sha magani, kar ki wani damu, ya kamata ku tashi ku tafi. Lokaci na tafiya." Mom ta ce, "Ai ko dai gara mu yi da jiki sauƙin ma a jirgi za mu, idan muka sauka ya za a yi to?" Mami ta ce, "Akwai yaran Alhaji a can da yayi wa magana, za su zo su ɗauke ku a airport." To shi kenan. Su Jabir da Ahmad ne suka fara fitar da akwatunan zuwa waje ana loda a boot. Mami da ke tsaye ta tafi lu da sauri. Ya Zainab ta ce, "Mami." Kai kanta Jabir da shigo sa kenan ya tare ta. Ruwa mom ta ɗebo a kicin tana yayyafa mata, ko motsi ba ta yi. Ahmad ya ce, "Bari a kira doctor." Ɗaki Jabir ya da ita ya kwantar da ita a hankali, ta ware ido tana wani limshe su. Ya Zainab ta ce, "Sannu mami, dama ciwon kan nan ya matsa miki sosai shine kika ɓoye mana? Me yasa zaki mana haka?" "Ba wani abu daughter, ni ba abin da ke damuna, ku shirya ku wuce kai kayan nan, bana son lokaci ya ƙure. Flight ba jiran ku zai yi ba." Mom ta ce, "Za mu tafi mu barki cikin wannan halin ne? Sai dai wasu su tafi kuma wasu su zauna da ke ko?" "Kin ga mommy na da aiki sosai a gabanta na hidimar biki, to wa zai tsaya da ke? Dole ko ni da Fauziya ko Zainab sai mu tsaya da ke a nan." Ya Zainab ta karab ta ce, "Ni na a nan zan zauna kusa da mami, su Fauziya su tafi da anti Hafsat, hakan zai fi ko?" Limshe ido mami ta jin haka ta na cimma ruwa, dama su din ne bata so su je. Fauziya da ke tsaye ta saki shi umman murmushi tana kashewa mami ido.
Ta langaɓe kai ta ce, "Allah ya baki lafiya, Mommy." "Amin, a bar ƙaunata." Anta Hafsa ta ce, "Ku zo mu tafi ko?" Ta gaba tana ayyana wulaƙancin da su Iro za su sha yau. Dole ne su gasa masa maganganu masu zafi son ransu. To motocin da ke a fake a compound suka shishige, su mom na ɗaga musu hannu da suka rako su compound ɗin har motocin suka bar harabar gidan ba su wani ɓata lokaci ba, airport suka shige jirgi. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.